أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلامه على عباده الذين اصطفى، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan yabo da godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, yau Alhamis 2 ga watan 1, watan Muharram, hijira da ƙaurar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1448. 3 ga wata ba 2 ga wata ba, kuma dai duka na sabuwar shekara, domin muna sabuwar farkon sati ko satin farko na wannan shekara ta hijiriya, wanda hakan ya yi daidai da 18 ga watan 6 shekara ta 2026. Kuma karatunmu na yau shine karatu mai namba na 174 a cikin wannan littafi Sunanu Abi Dawuda, wallafar Abu Dawuda Sulaiman ibn Ash'as As-Sijistani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a wa askanahu Allahu fasiha jannatihi. Bayan haka, muna nan da cikin gurbin da Abu Dawud ya tattaro hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka yi bayani akan hukunce-hukuncen Juma'a. Za mu tashi babi na 219 kan hadisi na 1079. Taken babin: babu tahalluqi yawmal jumu'ati qabla salati. Babi da za mu ji bayanin matsayin yin da'ira ranar Juma'a gabanin sallah. Abinda ake nufi da'ira shine wasu jama'a su taru guri guda, ko dai suna yin mitin ko kuma suna ba da karatu. Waɗannan abubuwa na addini ma kai tsaye kenan ake maganar ya halatta a yi su a ranar Juma'a gabanin Juma'a, balle kuma sauran abubuwa. Ranar Juma'a rana ce da ake so mutum in ya je masallaci ya zamto cewa babu abin da ya kawo shi sai sallar Juma'a ɗin. In ma akwai wani abin da za a yi, ko na harkokin addini ne ko kuma na yau da kullum, to a jinkirta shi bayan sallar Juma'a. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Mitin ne na 'yan agaji, mitin ne na kwamitin sabon musulunta, mitin ne na jagororin ƙungiya ko na majalisar malamai, kai ko tattaunawa za a yi kan wata matsala ta fatawa, to a haƙura ranar Juma'a a bashi bayan sallar Juma'a. Domin a ƙarƙashin wannan zance na yin da'ira-da'ira ko wasu jama'a su taru wani guri su kewaye suna tattaunawa, a kansa ne malamai suka tattauna matsalar nan da ake cece kuce a kanta, halaccin yin wa'azi ranar Juma'a a masallacin Juma'a gabanin isowar liman. Shin abin da ya fi dacewa shine a bar mutane su yi ta zikiri da sallah, ko kuma a shagaltar da su da yi musu wa'azi, saboda dama ce wacce aka samu ba dole ta ringa maimaituwa ba? Wani in ba irin wannan ranar ba, ba shi ba zuwa masallacin Juma'a, baya ma kuma zuwa gurin yadda ake yin karatun. قال أبو داود رحمه الله تعالى: قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن ابن عجلان عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الشراء والبيع في المسجد، وأن تنشد فيه ضالة، وأن ينشد فيه شعر، ونهى عن التحلق قبل الصلاة يوم الجمعة. قال حدثنا مسدد، مسدد ابن مسرهد.
قال حدثنا يحيى ابن سعيد القطان عن ابن عجلان، شين محمد ابن عجلان، دقى عمرو ابن شعيب، عن أبيه عن جده، شين عمرو ابن شعيب ابن معاوية ابن حيدة القرشي، يا كربا دقى بابنسا محمد ابن معاوية ابن حيدة، دقى كاكنسا صحابي manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Muawiya ibn Haida al-Qurashi radiyallahu ta'ala anhu. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, naha an shira'i wal bai'i, ya hana saye da siyarwa fil masjidi, a masallaci, wa an tunshada fihi dalla. Hakan nan manzon Allah ya yi hani da a yi sanarwa ko cikiya, cikiyar wani abin da ya ɓata, ba sanarwa ba, cikiya daban, sanarwa daban. To abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana ita ce cikiya. Ni dai na haɗa abubuwan guda biyu ne saboda an saba faɗa a ce cikiya da sanarwa, amma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana shine a cikiya. Me ya saka aka ce cikiya ba a ce a cikiya da sanarwa ba? Saboda ita cikiya wata aba ce ta maslahar wani wanda ya kawo ta cikin masallaci yake so a biya masa buƙata, kamar yadda saye da sayarwa wani abu ne na maslahar wasu 'yan kaɗan a cikin masallaci wanda aka shigowa mutane masallaci da shi, shi ko masallaci kamata ya yi a bar shi ba abun da za a yi a ciki in ban da bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annal masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahada. Amma galibi idan aka ce sanarwa, to shi mai sanarwan bai cika zamtowa yana da maslaha ba, ko in masanarwar ma ta maslahar mutum ɗaya ne, a bar kyama ce, kamar a ce a sanar da labarin auren wani a masallaci, a ce yau Alhaji wane zai ɗaura aurensa da ‘yar wane, sanarwa ce, amma an tsuke maslahar ta zamto ta wane. Shi yasa kun ga yadda ake ɗaura aure a masallacin Gwallaga da yadda aka bunƙasa shi, akwai abun banƙaye da kuma daidai a ciki. Kaga saboda yadda jama'a ke zuwa ɗaura musu aure, sai ya zamto cewa aka maida auren mutane su yi a tsakaninsu, amma abin da za a yi ta kuzuzutawa wa sauran mutane ya zamto addu'a da kuma sanar da cewa an yi auren kaza, ba a taƙaita abin zuwa ga maslahar wani ba. Shi ma idan ya zamto cewa a masallacin ne ake yi, na kowa da kowa ana iya yi, to ba laifi. Amma idan ya zamto cewa ba za a sanar ba sai dan wane ko sai wani isasshe, to wannan shine an tsuke maslahar masallaci zuwa ga maslahar wasu mutane 'yan taƙaitattu. Cikiya ko maslaha ce.
Ko cikin abu ya ɓata, ko cikin kuma na neman mai kaya.
Ai shi wannan sanarwa ce, labari ake bayarwa cewa an samu wani. Wannan kuma so ake yi ku shiga cikin gwagwarmayar nemowa, ku taya na damuwar abin da ya ɓata nasa. So dole mu iya bambanci tsakanin abubuwan guda biyu. Wasu suna ganin cewa duk biyun ma duka a bar kyama ne, saboda wani abu ne da aka shigo da shi masallaci wanda ba shi da alaka da maslahar mutane baki ɗaya, kuma ba shi da alaka da bautata ma Allah subhanahu wataala kai tsaye. Na'am.
Wannan abin da zai faɗa cikin kawo a kan mara lafiya, bai da lafiya.
Wannan kaga ai ba kiran sunan wani da wani ake ba. Ana cewa wane yana abu wasu wani mara lafiya yana neman addu'ar ƴan uwa musulmai. To kaga ko ba komai ba ne ba, shi wannan neman addu'ar ƴan uwa musulmai, a nema wa juna addu'a ibada ce. Ko ba gaba? Ita kanta addu'ar mai ibada ce, amma ba cikiyar kayan wani ba maslaha su ce.
Saboda ana gudun kada abu ya yi gaba, ya zamto cewa a mai da masallaci ya koma wato gurin business ɗin wasu ko gurin wasu wanda suke ƙafafa wa sauran mutane. Kamata ya yi in mutum ya shiga masallaci ya ji cewa yana da wata irin martaba irin ta kowa da kowa, yadda ake yin sahu tare bai ɗaya, ba a cewa a'a sai an jira malamai sun gama sahu, sa'an nan a je zuwa ga 'yan agaji, sa'an nan a je zuwa ga shugabanni, ko a gabatar da shugabanni, ko a gabatar da duk ba a yi. Ka sa kowa a masallaci da jin cewa duk inda ya tsaya da masa ce, kuma ka sa kowane isasshe zai jira yadda ya zo ya samu nan ne gurinsa. Wannan isar tasa babu ita a masallaci. Shi yasa ai malamai suke cewa mutum ya tsare wani guri a masallaci ya mai da shi nasa, yanda babu mai zuwa ya zauna a gurin sai shi, daidai yake da wanda ya hana mutane bautata ma Allah a masallaci, domin ya killace wannan gurin, ya hana a yi bautar Allah sai lokacin da ya so, sai ta inda ya so, bayan kuma nan ba gidansu ba ne ba, ba gadon gidansu ba ne ba. Wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun adhim. In ji Allah ke cewa wa man azlamu, wane ne ya kai wannan zalunci? Waye shi kamar wanda mimman mana'a, wanda ya hana a ambaci Allah a masallacin Allah, kuma ya yi ƙoƙarin ganin ya bar gurin ma ba a amfani da shi, gurin bai da amfani, ya bar shi empty and vacant, laifi ne. Na'am, ga mutum malam.
Akwai wata hila yadda waɗansu suke su ba ɓaci ne kuɗi
Eh. Eh, sai su turo wani.
Yawwa, sai ya sai ga ƙarfe 11 ko da mutum sai kawo sana'a sai shi.
Eh, sai tafiyarsa.
Sai ya tafiyarsa. Ko kuma ya ɗauko kima ya aje a kan sallah ya ce.
Idan wannan aka iya gano shi, a sa 'yan agaji su yi waje da mai.
11:30 da wanda ya zo 12 da wanda ya zo 12, kowa in ya zo sai samu sallah ya sallah ya kan.
A yi malam.
Wajen ƙarfe 1 ko ƙarfe 1 da wani abu sai ya ɗauko, sai ya kawo wajen sallah sai ya ɗauki kuɗi ya ajiye sai ya yi.
Malamin mu Malam Bello ce akwai wasu waɗanda suke yin hila, shine su ba sa zuwa su ce wannan gurin nasu ne, amma ƙarfe 11 in ana sallah misali 1, sai su turo da wato wani yaro ko wani yaron su ya shimfiɗa musu sallaya. Wani lokaci ma ya ajiye musu ko littafi ko Qur'ani ko wani kibi, wani wanda zai gwada cewa mai wannan gurin yana kusa. Shi ko ba zai zo ba sai can liman ya kusan shigowa, shi ma sai zo cikin manyan mutane a ganinsa, sai ya samu sahun gaba. To wannan idan asali idan mutum ya fita zuwa banɗaki don ya je ya yi biya buƙata, za a iya ɗan bashi uzuri. Amma in ‘yan agaji sun gano irin wannan, kamata ya yi su cire wannan sallaya, sai a cire, ko shi wa in sai a masa magana. Masallaci asali duk wanda zo masallaci ɗaya muke, ba wani wanda ya fi wani a masallaci. Waɗanda kawai aka ɗan ware musu gurin zama a masallaci su ne malamai makaranta, su ne nan ma kuma iya bayan liman ne, saboda manzon Allah ce liyaliya ne minkum ulul ahlami wan nuha, masu ilimi da hankali da sanin ya kamata su zamto bayana kai tsaye, saboda ko da wani abu zai faru liman ya rarimo, kada ya rarimo mana wanda bai san komai ba, fankan fayau. Wannan shi. Amma banda nan gurin, duk wani wanda ya zo ya tare wani guri, wato ku yi ƙoƙarin ganin kun gyara masa. Wa an yunshada fihi shi'run, hakan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a rera waƙa a cikin masallaci. Na'am, duk wata waƙar da ake rerawa wanda zan wato asalin waƙa ba a rerawa, domin ita waƙa kamar yadda aka yi definition ɗinta, ina waƙa ina maganar waƙar Larabci ake magana, kalamun mawdhunun muqaffa, ko waƙa mata a Hausa. In ana ce rerawa, kada a fahimce ni ba haka ba, ina nufin rerawa da kiɗa nake nufi, rerawa da kiɗa, domin akwai bambanci tsakanin ashiru wal ghina. Asali gina a masallaci haramun ne, Ka zo ka masallaci ka buga ganga, wannan kan haramun ne. In ka ga masu yin wannan, sai waɗanda suka yi hannun riga da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani ƙarerayi da wani zai zo ya gaya maka cewa wai akwai wani abu da aka yi na buga ganga a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a wani buga ganga da aka yi don tariyar manzon Allah, ba gaskiya ba ne ba. Na'am, akwai gurare guda biyu da ya zo cewa za a iya buga ganga, amma ba a ce a masallaci ba. Na farko, lokacin aure, in mata suka haɗu, tunda ka san mutanen dole sai an ɗan yi nishaɗi, aka ce an ɗaga musu kafa a wannan ranar. Ɗaya kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'lilun nikaha wadribu alaihi al-ghirbal ko wadribu alaihi duffa, cewa ku sanar da aure, kada mutum ya yi aure a ɓoye ko ya aure da yarsa haka kawai ba tare da ya sanar da mutane ba, dan kar wani ya ga suna tafiya da wani ya ɗauka cewa yaushe yarinyar nan ta lalace. A'a, a sanar cewa wacce ta auruwa ne, kowa ya sani. Wadribu alaihi dif ko wadribu alaihi al-ghirbal, ku dan buga adduf, wani abu ne wanda ke dan ba da ƙara da dan ba da kiɗi a ciki. Tunda na yau ne na aure, akwai dan ɗaga kafa da shari'a ta ce ayi, ba haramun ba ne ba, ba za ka haramta wa mutane abin da Allah ya haramta wasu ba. Hakan nan ranar Idi ya tabbata a hadisi cewa an buga wasu abu da suka kama da ganga a duf a gefen masallacin manzon Allah, amma a cikin masallaci ba a taɓa samu an buga ganga a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka ma zuwa suna yin kiɗa da waƙa yanzu kan ma ai abin ya fito fili, kowa ya gane cewa yanda 'yan asharalle, yanda 'yan disco, yanda 'yan duniya suke yin kiɗa, haka su ma suka dawo suna yin kiɗe. Me bambancin sa da DJ? A yanzu kan ba wani bambanci. Haka suke zama da tsirara, ba sa sa hijabi. Hakan nan yanda waɗancan suke yi, bambanci su kawai waɗancan mai yawa suna fitowa tsirara sosai ne, wannan kuma suna fitowa tsirara tsirara, domin nan ma mata suna rawa, suna gwatso, suna kaɗa jikinsu, suna sanya abin da maza za su gani su ji sha'awa. Duk ba ana haka ba, ko ana ambaton manzo Allah kai ko Qur'ani ake karantawa da haka haramun. Wanaha an tahalluqi, hakan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana at-tahalluq. Shine wani daga cikin waɗanda suke so sai sun yi karatu da karantarwa, alhali gabanin su gama nuna ko su san abin da ya kamata a ce sun fara karantarwa gabanin san shi, gabanin ba su taka wani mataki ba, sai ya karanta wannan a matsayin wani ha'ana tahalluki, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana aske kai a masallaci. Me alakar wannan? Domin at-tahalluq a larabci yana ɗaukar ma'anar aski, yana kuma ɗaukar ma'anar at-tahalluq yin da'ira da'ira. Yawmal jumu'ati, asali a masallaci ko da yaushe ma ya haramta, wanda shine abin da aka sani a cikin hadisi. Amma keɓance shi da ranar Juma'a, wannan ya zo ne a cikin wannan hadisi da Imamu Abu Dawud da ya rawaita, wanda ba wannan sama wanda ba shi ba, Ibnu Majah ma ya rawaici wannan abu. Takaita abun a ranar Juma'a, cewa manzon Allah ya hana ranar Juma'a, amma hanawa a koda yaushe wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shashe hanawa. Me ya saka aka ambaci wannan ranar Juma'a? Ku duba ku gani, shi ma Abu Dawud akan wannan gabar ya kafa babinsa, sai ce babu tahalluqi, bai ce babu inshadu dalat yawmal juma'a ba, bai ce babu inshadu shi'ir yawmal juma'a ba, sai ce babu at-tahalluqi yawmal juma'ati qabla as-salati, saboda shine wani abin da yake ya dan sha bamban, ziyada wacce take za'ida a wannan hadisi. Wannan hadisin a hakansa da ɗauke da waɗannan abubuwa guda uku da kuma haɗawa cewa ranar Juma'a bai inganta ba, saboda Muhammad ibn Ajlan saduq ne, la yuhmalu tafarruduhu, irinsa idan ya takaita da rawaitan hadisi ba za a iya sakankancewa a dogara da shi ba. Amma dai kuma in ka ga hadisin, shi hadisin a karan kansa hadisin ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda hadisin ya zo ta hanyar wasu malamai marawaita hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wasu littattafai sun rawaici wasu gaɓoɓin hadisin, wanda mun sha faɗa cewa shi ya saka daga zaran kaga hadisi yana ɗauke da wani abun da za a iya sukansa na launin isnadi, to.
To kada ka raunana hadisin kai tsaye, ka dakata sai in ka tattara dukkan hanyoyin hadisin, in ya zanto dukan sun zanto raunana ne, ko akwai abin da ya sa hadisin komai yawan hanyoyinsa ba zai zamto ingantacce ba, sai ka ce wa yanzu kan wannan hadisi da'ifi ne. Wa in tajid matnan da'ifa sanadi faqul da'ifun ay bihadha faqsudi ولا تضعف مطلقا بناء على الطريق إذ لعل جاء بسند مجود بمجود، بل يقف ذاك على حكم إمام يصف بيان ضعفه، فإن أطلقه فالشيخ فيما بعد قد حققه. Cewa wa in tajid matnan, in kaga matanin wani hadisi da'ifa sanadi, wanda yake mai madogara mai rauni, faqul da'ifun ay bi hadha faqsudi, ka ce wannan hadisin isnadin sa dai mai rauni ne, amma ba kada ka ce hadisin mai rauni ne. Wala tuda'if mutlaqa, kada ka raunana hadisin gaba ɗaya, balla alla jaa, zai iya yiwa ya zo ta wasu hanyoyi, bi sanadin mujawwadin, ya zo ta wasu hanyoyi waɗanda suke masu inganci. Irin wannan ne ya faru da wannan hadisin, domin ko da wannan hadisin isnadin sa da'ifi ne, amma gabar farko ta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana saye da sayarwa a masallaci ya zo a riwayan Imam Tirmidhi da riwayan Imam An-Nasa'i cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza ra'aytum man yabi'u aw yabta'u fil masjid, in kun ga wanda yake saye ko yake sayarwa a masallaci, faqulu la arbaha Allahu tijarataka, ku ce masa kada Allah ya sa wannan kasuwancin da kake yi ka ci riba. Wallahi duk wanda ka zai zo ya faɗa a masallaci, jama'a ina da abin sayarwa, ku ce mun ji, amma la arbaha Allahu tijarataka. Ku faɗa masa dan ya san wannan sunnar, ku gwada masa cewa wannan abin da yayi ba daidai ba ne ba. Wa idza ra'aytum man yanshidu fihi dalla faqulu la raddaha Allahu alayka. Duk wanda kuma yana cikiya a masallaci, ku ce kada Allah ya sa ka samu abin da kake nema. Fa innal masajid lam tubna lidhalik, don masallatai ba a gina su dan haka ba. Ya zo a cikin ruwayan Imam Nasai cikin littafin Sunan al-Kubra cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutumi yana yin waƙa a masallaci. A manzon Allah ya ga wani mutum yana yekuwa, yana cikiyar raƙumansa a masallaci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku kira mini wannan mai jan raƙumar da yake a cikiyarta, ku ce la wajatta. Manzon Allah ce ka zo, ya ce to kai da kai kada ka zo kai wannan abu a masallaci, la wajatta, Allah ya sa kada ka samu. Innama buniyatul masajidu lima buniyat lahu, an gina masallatai ne don abin da aka gina su dan shi. Shine wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada fi buyutin adina Allahu an turfa'a wa yudhkaru fiha ismuhu, cewa a ambata sunan Allah, a daga ambaton Allah shine abin da ake so a ji daga masallaci, shi ake so a ji yana amo daga masallaci. Hakan nan gabar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a ringa yin da'ira a masallaci ana wani abu wanda ba na sallar ba kai tsaye. Ya tabbata shi ma a cikin hadisi cewa manzon Allah a cikin Sahih Muslim cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito masahabbansa wata rana, sai ya gansu sun yi wato kamar da'ira da'ira, ƙungiya ƙungiya. Sai ce mali arakum izin, ya ce me yasa na gan ku haka turi turi? Haka ya zo a cikin littafan malamai, Imam al-Baghawi haka ya fassara cewa ma'ana izin ay mali ya'ni mutafarriqina mukhtalifina la yajma'ukum majlisun wahid. Na gan ku amma ɗan tsibi tsimi tsimi, dukka ba ku haɗu guri guda a masallaci ba. Ana so masallaci ya zamto a ga mutane suna fuskantar abu guda. Shi ya saka za ku ji wani lokaci ina faɗa hatta da wasu waɗanda suke yin aikin addini, dan gadarar cewa abin da suke yi addini ne, sai ya zamto kana wa'azi sai su koma gefe su su ɗaura mitin. In ka musu bayani cewa su ma aikin addini suke yi. Mali arakum izin, manzo Allah sallama ya hana.
Ya kamata dan Allah duk abun da za mu ringa yi, ko da na aikin addini ne, mu tabbata cewa wannan abin yana da wato madogara a shari'ar musulunci, yana da goyon bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin bayan Allah, wannan shine abin da zai cishe mu kuma zai fushe mu, ya sa mu ci nasara, ya zamto cewa muna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, kal da kal. Hakan nan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya hana yin waƙa a masallaci, wannan ana nufin musamman waƙa da take ɗauke da kiɗa haramun ne qat'an. Waƙar da ke ɗauke da wasu ma'anoni waɗanda suke marasa kyau haramun ne, ko ta yaba wani ko ta maslahar wani haramun ne. Amma idan waƙa ya kama a yi ta don ba wa addini kariya, to wannan ba laifi ba ne ba. Amma duk da haka da barin ta shi yafi. Sayyidina Umar, Allah shi kara masa yadda, kamar da Imam Bukhari da Muslim suka rawaita cewa wata rana ya taɓa wuce Hassan ibn Sabit, wannan mai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waƙe in ta kama ɗin nan, yana wato waƙa a masallaci, sai Sayyidina Umar ya harare shi. Shi kuma sai ya ce masa Sayyidina Umar ɗin, domin ai ya girma Sayyidina Umar inda a shekaru ne, don Hassan ya musulunta yana shekara 60, ya yi kuma shekara 60 a musulunci, shekararsa 120. A cikin sahabban manzon Allah akwai wanda aka abunan lissafo al-mu'ammarin, kamar yadda duk cikin tarihin musulunci ba a rawaito wani ya yi shekaru da yawa kamar shekarun Ammar ibn Yasir. Shi ne aka ce ya shekara sama da shekara 250 a duniya, domin gabanin ya gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya yi shekara ɗarurruka, radiyallahu ta'ala anhu. To akwai irin su Tufail ibn Amr ad-Dawsi shekara 110, akwai shi Hassan ɗan shekara 120, akwai su dai al-Mu'ammarin. Ko a cikin malamai akwai wanda aka rawaito cewa sun yi shekaru da yawa a duniya. Amma in a matsayi ne a musulunci, Sayyidina Umar ya fi shi. Shi yasa al'amarin ba shekaru ba ne ba. Kana zaune wani yaro zai tashi ya fi ka, kai ma kamar yadda in ka duba a haƙiƙanin ka fi wani wanda ya fi ka shekaru. Saboda haka yana kallon Sayyidina Umar yana hararsa, sai ya ce, a sai dai ka yi, don kuntu unshidu fihi wa fihi man huwa khairun minka. Saboda haka sai dai ka yi, don a nan masallacin ina yin waƙa a cikinsa, kuma a masallacin a lokacin akwai wanda ya fi ka alheri. Waye? Dan an ce maka manzon Allah ya fi ka alheri, ga wata malam ka damu? Ai wallahi ko baban ka ce ya fi ka alheri ba za ka damu ba. Ko malamin ka aka ce yau ya fi ka wani abun nagarta, ai alfahari za ka yi, sai ka ce aje dai zuwa gaba zan kamo shi, ai shi mai yiwa nasu ta zo ƙarshe ko wani abu makamancin haka. Mu ringa daurewa muna iya faɗar falalar wasu, mu dinga daurewa muna jin nasarar wasu, mu gane cewa duk abin da ka gan shi a duniyan nan tsagawa Allah subhanahu wata'ala ya yi ba kowa rabansa. In dan zafin nema ne, da wasu ba su samu ba, wasu kuma da sun fi kowa wadata. Amma kuma nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fi hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din daraja liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mu muka raba raban da muka ba wa kowa a cikin wannan rayuwa, muka tsaga masa nasa, muka sa wasu suka fi wasu, liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, dan wasu su riki wasu a matsayin leburori. Amma dan ka samu wani abu ko dan wato kafi wani, ba alamar kafi shi har a gurin Allah ba ne ba. Abin da zai zamto cewa kafi kowa shine kafi kowa tsoron Allah, ko kuma kafi kowa taqwa. Inna akramakum indallahi atqakum, khairukum man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi dini. Wanda Allah yake nufin sa da alheri sai ya ba shi fahimtar addinin kenan. An gane? Shi ne Sayyidina Hassan bayan ya faɗa wa Sayyidina Umar, ya san Sayyidina Umar daga zaran an ce masa manzon Allah, Baya ja. Saboda haka sai ma ya sake juyo ya cewa Abu Huraira, shin ina haɗa ka da Allah, baka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan masallacin wata rana ina yi yana cewa Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus, Allah ka karfafe shi bi ruhil qudus, da me da wato ƙarfafa da kake yi da mala'iku ba? Yace ƙwarai kuwa na ji an yi haka. Hassan bin Thabit. A'a, Abu Huraira, Hassan ne ya juya yake tambaya Abu Huraira, yake cewa baka ji cewa a wannan masallaci a manzon Allah yana faɗa mu haka wata rana ina waƙa ba? Sai ya ce masa eh, na ji an yi haka kuwa, ina nan hakan ya faru. Babu ittikhadul al-minbari, babi da za mu ji bayani akan yanda aka yi har aka fara samar da mumbari wanda ake hawa ranar Juma'a ya huɗu ba a kansa a musulunci. Za mu haƙura mu jira zuwa sati mai zuwa saboda mu yi tarayya da wasu waɗanda ba mu ba. قطعت جهيزة قول كل خطيب. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن ابن محمد بن عبد الله بن عبد القاري القرشي قال حدثني أبو حازم ابن دينار قال أن رجلا أتوا أن رجالا أتوا سهل بن سعد الساعدي وقد امتروا في المنبر مما عوده، فسألوه عن ذلك فقال والله إني لأعرف مما هو، ولقد رأيته أول يوم وضع وأول يوم جلس عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم. أرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى فلانة امرأة قد سماها سهل أن مري غلامك النجار أن يعمل لي أعوادا أجلس عليهن إذا كلمت الناس، فأمرته فعملها من طرفاء الغابة، ثم جاء بها فأرسلته إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأمر بها فوضعت ها هنا، فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى عليها وكبر عليها ثم ركع وهو عليها ثم نزل القهقرة فسجد في أصل المنبر ثم عاد، فلما فرغ أقبل على الناس فقال أيها الناس إنما صنعت هذا لتأتموا بي ولتعلموا صلاتي. قتيبة ابن سعيد ابن جميل الثقفي البغلاني أبو الرجاء دقى يعقوب ابن عبد الرحمن بن محمد ابن عبد الله ابن عبد القاري القرشي قال حدثني أبو حازم شين سلمة بن دينار يتي أن رجالا أتوا سهل بن سعد الساعدي. Wasu mutane cikin tabi'ai sun zo sun sami sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sanannen nan ficaccen nan Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi. Wa qad imtaraw fil minbari, abin da ya jawo har suka yi masa tambaya shine sun yi jayayya ne akan mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka tattauna suka yi saɓani akan wace gaba mimma uduhu, cewa a'a wannan mimbarin manzon Allah daga wace irin dangin itaciya aka sassaka. Fasaluhu an zalika, sai suka tambaye shi akan haka. Faqala, sai ce wallahi na rantse da Allah, inni la a'rifu mimma huwa, ni na san daga wace itaciya aka sassaƙe shi. Wala qad ra'aytuhu awwala yawmin wudi'a, kuma a idanuna ranar farko da aka ajiye shi, dan ba a masallacin aka sassaka shi ba, da aka zo ajiye shi an ajiye shi ne a idanuna, saboda haka na gan shi tun yana ɗanyensa, ba wai yanzu da ya dafe ba wanda zai iya wahalar da mutane ganowa asalin itaciyar da aka sassaka. Ko san mutanen karkara daga ganin itaciya ko an ɓare ɓawonta an sassaƙe ta za su iya gane cewa Wannan ai asalinsa ganje ne, wannan asalinsa ɓaure ne, wannan asalinsa daga kaza ne, saboda masaniyarsu da yanda ya tsarin itatuwan suke. Wa awwalu yawmin jalasa alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma na san ran da manzon Allah ya fara zama, kuma a gabana ya zauna. Yace bari in ba ku labarin yadda abin ya faru. Arsala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ila fulana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika ma wacce wance, sai bai ambaci sunanta ba. Imra'atin qad samaha Sahal, ya ce wata matar ita Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi da ya ba da labarin ya ambaci sunanta, amma ne mai rawaitowa labarin namanta. Ku duba ku gani adalci da gaskiya wajen ba da labari. Amma yanzu mafiya yawan labarai, har wanda ake bayarwa a cikin wa'azi ma, da yawa sai an masu ƙarin gishiri, an gyara su ko sa'annan ake faɗan su. Kuma ka gane rashin amfanin su, mutane sai su bar wa'azin da ka yi, sai su ɗauki wannan labarin shine za a saka shi ya ringa yin trending. Da wahala yanzu duk wani abin da ya trending ka samo wani abu ne da ya yi magana akan tattaunawa kan wata matsala da ta haƙiƙinta da bayanin a hukuncin shari'a a kanta. Na'am, wani lokaci in ma ka samu haka, sai dai waɗansu wa'azukan da aka yi na raqa'iq, na tunatarwa da mutane lahira ko abin da zai ƙoƙarin gyara zuciyar mutane, amma akan matsalar addini. Amma kana ba da labari yanzu yanzu na 'yan social media za su katse, kuma shine zai zamto musu abin da sun san wannan zai yi trending, sai a yi masa wani caption, sai a sake shi. Shikenan malam, mun zamto sukaye. Abin da yake da muhimmanci kawai shine jin labarai. Idan ka zamto cewa kai ba wai ka gina abu ko ka samar da mafita ko ka yi ƙoƙarin ganin ka iya wani abu, kawai kai so kake ka ji labari, to ai kana cikin sokaye. Kafa bil mar'i ithman, har shi malamin naka bai kyauta ba. Ba aikin malami yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan shi duk abin da kaga ya faɗa an sa shi faɗa ne. Amma sauran sahabbai da wahala ga suna zama suna ba da labarin labarai. Yanzu na Aisha, labarin ta na labarin Ummu Zar, ai saboda ba su saba ba da labaran mutanen da ba ne ba, ya saka har abin da ta bayar ya zamto abin tattaunawa, ko ba haka ba? To amma mu ko yanzu sai ga wani ma yawan wa'azin ya fi ya yawan labarin ya fi yawan wa'azi. Kuma bayan Allah akwai abin takaici ba, yanzu an mai da shi karan kansa wa'azin abin wasa. In wasu na yi don su yi bayanin hukuncin hakkin Ubangiji akan bayinsa, hakkin bayi akan ubangijinsu, wasu kuma suna yi don ƙoƙarin fitowar mutane halal da haram. Amma wasu sun zamto cewa yadda ka san 'yan comedy suke ƙirƙiran abu wanda zai ja hankalin mutane ko shi yasa yanzu bari mu gaya muku, yanzu akwai waɗanda ba musulmai ba da yawa, wani ma a cikin yanayi na fitsara, yanayi na wato a takaici, kaga suna hawa irin abin da malaman suke bayarwa, suna mamin ɗinsu, domin sun cewa wani labari ne da zai trending a kullum wanda yake mai imani da marar imani. Allah ya sa mu gyara. Kar samaha Sahalu, cewa Sahal ya ce manzon Allah ya ce an muri gulamakin najjara, cewa da Allah ki umarci man wato yaron kin nan, bawan kin nan mai miki hidima, wanda ya iya sana'ar kafinta. Saboda haka kafintoci kun shigo, akwai ku a zamanin manzon Allah. Kamar da maɗinka suka shigo, akwai su a zamanin manzon Allah. Kamar yadda maharba suka shigo, akwai su a zamanin manzon Allah. Duk inda ka faɗi maharba, wani ya ce a malam na to malam ya ce mun an ina so in fassara da Hausa, sai in ce masassaƙa, kuma gaskiya ne, domin kafinta yi a turanci ne. To malam muna godiya. Ba yau ne malam ya saba gyara mana mai Hausa ba. Idan ma muka ta gagara sai mu ce malam ya ake faɗa da mai da Hausa, sai kuma in Allah ya daga ga muna samu waɗin shukran malam. Saboda haka ya kamata mu Faɗe shi da Hausa, annajjara, yaron nan masassaƙi. An ya amala li a awadan ajlisu alaihinna, ya mun wasu ‘'yan matakalkali haka na mimbari wanda zan ringa zama a kai. Ya ɗan min haka ‘yan matakala haka wanda zan zauna a kansa. Idza kallamtu nasa, in ina so in yi wa mutane magana. Domin kamar yadda malamai suka ambata, dalilin da ya sa manzon Allah ma ya nemi mumbari, duk da cewa da ɗin can ma, da can ɗin ma manzon Allah yana zama a yana jingina a jikin kututturen dabino in zai yi magana. Saboda yanzu mutane sun yi yawa a masallacin, ya zamto cewa wasu ma ba sa iya hango shi. To amma in yana kan guri wanda yake mai ɗan tudu, to da ku kowa daga nesa zai iya hango shi. Wannan dalili na farko kenan. Dalili na biyu, kamar da za mu ji a ruwayan gaba, ita ma isnadin ta mai kyau ne, cewa Tamim ibn Aus Nadari shi ma ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shawara cewa manzon Allah, yanzu 'yan shekaru sun fara sun ja, so bai kamata ka ringa barin wato kana bai kamata ka ringa dogara kaɗai akan ƙashinka ba, ya kamata ka ringa bashi wani ɗan support saboda ka kiyaye shi. Kun ji shi malam? Za mu ji a hadisin ko? Wannan yana daga cikin abubuwan da manzon Allah ya haɗa su guda biyu duka, sai ya ɗauki shawara, sai ce to abin da za a yi shine ai sai a danganta ma masanin abin da yake, a danganta wa da danganta abu zuwa ga mai masaninsa. Fas'al bihi khabira, bari mu tambayi wanda yake masani akan wani abin. Sai ya tambayi cewa wacce mata ta sanya yaron ta kafinta nan ya yi mata. Fa'amaratu fa'amilaha min tarfa'il ghabati, sai ta umarce shi, sai yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mimbari min tarfa'il ghabati, daga wata dangin itatuwa da ake kiranta tarfa'ul ghaba. Ake cewa wata itatuwa ce take wato mai tafiya haka a miƙe kamar miƙewar sandan dabino, ba a samun wato ganyaye sai an je can sama, irin da yadda wasu bishiyoyi suke haka. Abu ne wanda zaka iya amfani da shi ka yi wani abu na sassaƙa. Fa wudi'atha huna yake fa arsalatu, bayan ta yi, summa ja'a biha, sa'an nan ya zo da ita ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa arsalatu ila rasulillah, bayan yayi sai ya kawo wanda ta saka shi, ita kuma ta aika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa amara biha, sai manzon Allah ya umarni da shi. Fa wudi'at huna, sai aka ajiye shi a inda yake. A cikin ku akwai wanda kuma ganin mambarin manzon Allah? Ko da mambarin manzon Allah baka gan shi ba, to gurbin da aka ajiye mambarin masallacin Madina nan ne gurbin mambarin manzon Allah har zuwa yanzu. Wani abu mamaki kafa malam, ba na ce a canja ba ne, amma dai kun san mambarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙarshen a hannun dama in ka kalli alƙibla na masallacin manzon Allah ne, ba a tsakiya yake ba. Domin yin wannan abin da ake cewa gidan liman, kun san wasu daga cikin malamai har rubutu suka yi cewa wannan koyi ne da tsarin yadda ake gina coci, yadda Yahudawa suke gina gurin nasu bauta. Amma asalin masallaci kamata ya yi yadda yake kawai daga gurin liman sai baya. Amma duk wani abun bayan Allah akwai tsanantawa a ciki, in dai ba kayi niyyar koyi da su ba ne ba ko ai sai mu ce to in ba haka ba hatta tsawon masallaci ma, saboda masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in aka daga hannu haka ana ganin sa. Wanda Allah ya ni'imta shi nan gaba ya je garin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka shiga cikin rauda zaka ga filas ɗin rauda suna ɗauke da wasu kala abunan yellow, kuma sai ka ga iya wani guri na wannan filas ɗin aka yi ma wannan yalan kala. Ma'anar wannan abin shine an kintata shine iya tsawon masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta sama, ba faɗinsa ba, tsawonsa haka in aka ɗaga hannu. Shi yasa za ga an ka ce aka ɗaga hannu ana iya taɓa mai ƙololuwar masallacin manzon Allah.
To amma yau gashi an ɗaga shi, mu ma masallacin mu gashi an ɗaga shi, wanda ake mana kuma ma zai hu wannan, saboda yanayi ne na ci gaba, kuma yanayi ne na public place ne, saboda haka dole a samar da ventilation, wanda musulunci baya kyamatar bunƙasa. Saboda haka babu abin da zai hana ka ce dan yanzu maimakon a ce liman ya tare sahu guda, a yi masa wani nasa dan a gaba, ya zamto cewa ya zamto bid'a. Wallahu ta'ala a'lam. Fara'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salla alaihi, na ga manzon Allah yayi sallah a kansa. Kada wani ya zo ya ce bari ya hau kan mambari ya mana sallah akai. Abin da ake nufi cewa ya gwada sallah akai, ya yi wani ɓangaren sallah akai, kamar yadda zamu ji wa kabbara alaiha, akan mambarin manzon Allah ya kabbara, summa raka'a wa huwa alaiha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ruku'i a kansa, summa nazala alqahqara, sai manzon Allah ya jawo ta baya ta baya. Kun ga tun daga shi yana haka ya dawo ta baya ta baya ne saboda in ya juyo zai ba wa alƙibla baya. Ita kuma alƙibla daga zaran ka ba ta baya da gangan a sallah, shikenan sallar ka ta ɓaci. Wannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi ya musu haka ne a sallah dan ya gwada musu yanda ake sallah ko fasajada fi asl minbari, amma da yazo sujada sai manzon Allah yayi a gindin minbarin, summa ada, da zai je raka'a ta gaba sai ya koma kan minbarin dan a ringa ganin abin da yake. Falamma faraga aqbala ala an-nas faqala, da idan da sallar sai ya juyo ya ce wa mutane: ayyuhan nas, ya ku mutane, inna ma sana'atu hadha, nayi haka ne lita'tammu bi, dan ku yi koyi da ni, wa lita'lamu salati, kuma dan ku koyi yadda nake yin sallah. Wa lita'lamu salati, dan ku koyi yadda nake yin sallah. Wallahu ta'ala a'lam. Anan ne wasu malamai suka ce ashe ba laifi bane ba idan yanayi ya saka wani lokaci gurin da liman yake tsaye yana fin ya ɗan fi sauran da mutane suke tsaye. Amma sai malamai suka ce a in akwai larura ba, in akwai buƙatar haka. Amma haka kawai kana shigowa guri ka san wannan gurin liman ne, ba kuma mimbari ba. Wannan mimbari na wanda ke magana a masallaci ne, wannan kuma gurin wanda ke jagoranci sallah ne. Amma a ce an kai ko guri ne ana so inda mutum san samu ne, ko ina zaune a cikin majalisi ne, in ba larura misali irin ta yanayi wata saka, a kamata yi a ce in aka shigo sai ma an tantance waye malama, irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Umair ibn Wahab al-Jumahi yake cewa da ya shigo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya rasa waye ba manzon Allah. Ya ma gane manzon Allah ne saboda yan sun ya gane cewa wani cikin mutanen nan wannan duk kamar su ɗaya, yanayin su ɗaya, gurin zaman su ɗaya, komai nasu iri ɗaya. Sai da yadda ya ga suke tsananin biyayya manzon Allah, ya gane cewa wannan shine ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin ƙarshe a karatunmu na yau, ko kuma na kusa da na ƙarshe: قال حدثنا الحسن ابن علي قال حدثنا أبو عاصم عن ابن أبي رواد النافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم لما بدنا قال له تميم الداري: ألا أتخذ لك منبرا يا رسول الله يجمع أو يحمل إذامك؟ قال: بلى. فاتخذ له منبرا مرقاتين. قال حدثنا الحسن بن علي بن علي الخلال الحلواني قال حدثنا أبو عاصم الضحاك بن مخلد النبيل قال عن ابن أبي رواد، شين عبد العزيز بن أبي رواد، دقا نافع دقا ابن عمر أن رسول الله النبي صلى الله عليه وسلم، منزون الله لما بدنا، yayin da ya ɗan yayi tsoka. Siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ba mai jiki bane ba. Kana ganin manzon Allah ba za ka ce wannan mai jiki bane ba. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba siriri bane ba wanda za a gan shi kashe wannan wane kwanjamamme ne ko siriri ne. Abinda Hindu ibnu Abi Hala ya siffanta manzon Allah yake cewa kana badinun mutamasik. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗan karkata zuwa jiki, amma mutamasik, irin jikin da yake kuma riƙe, ba wanda yake mai sake ba, ba har tumbi ya yi lakatar ba, ba har kunci ya fara sauka ba, ba har wuya ya fara mai sauka ba, ba har ya yi teɓan wuya ba. A'a, badin ne mutamasik.
Sallallahu alaihi wasallam. Jarumi ne, in an gashi ba abin renawa ba ne wa sallallahu alaihi wasallam, radiyallahu ta'ala an ibn Abi Hala. Wannan ɗan gidan na Khadija, wanda shi kowa kawo labarin siffar dirin halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa lamma baddana, sai malamai suka ce saboda haka abin da ake nufi nan gurin baddana shine yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya dan wato dan ƙara cika sallallahu alaihi wasallam. Baddana in ka inda dal shine yayin da ya shekaru. In ka ce lamma badana da takhfif shine lokacin da ya yi jiki. Shine malamai suka ce riwayan abinda wanda daga cikin malamai ke cewa Ibn Asir a cikin Albidaya wa Nihaya yake cewa duk ruwayoyin ta zo cewa bit takhfif ne, amma ya zo a wata ruwaya badana bit tashdid, wanda kuma shine abinda ya fi zuwa daidai da sauran ruwayoyi a ma'ana, cewa manzo Allah lokacin da ya ɗan shekaru ne, ba wai ya jiki ba. Sai Tamim ibn Aus ad-Dari yace masa: "Ala attakhidhu laka minbaran ya Rasulullahi? Ba zan sa a samar maka minbari ba, yajma'u wanda aw yahmilu idamaka, wanda zai saka kashin ka ya ringa wato samun balance, yana samun hutu, ba zai zanto kana tsayuwa akan kashinka ba?" Qala bala, sai ce eh. Fattukhidha lahu minbaran min riqatayn. Anan gurin in karanta shi fattukhidha, sai aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam minbari wanda yake da matakala biyu. Matakala biyu, ta farko sai ta biyu sai ta me, ita gurin zama. Saboda haka kada wani ya ɗauka cewa matakala uku, ɗaya, biyu, uku ne. A ɗaya, biyu, sai gurin me. Saboda haka akwai gurin zama guda uku, ɗaya da kuma na biyu da kuma na uku. Ai fattukhidha, sai aka yi wa manzon Allah mimbari min rifqataini, wanda yake da matakalaiya guda biyu. Sai ya zamto cewa shi Tamimu shi ya fara ba da shawara, amma kuma wanda ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wannan Salimun Najjar sunansa kenan. Wancan yaron wannan imratu min bani Sa'ad. Babu mawdi'il minbari, babi da zamu ji wai ina ne ake ajiye minbari ne. Ana ajiye shi ne a tsakiyar masallaci, ko kuma in za a ajiye shi yaya ake so distance tsakaninsa da ginin masallaci ya kasance? قال حدثنا مخلد بن خالد قال حدثنا أبو عاصم النبيل كنا عن يزيد بن عبيد عن سلمة بن الأكوع، صحابي manzon Allah, sahabi da na baku labarin cewa ya shahara da wani abun al'ajabi na tsananin gudu, shine aka ce yana iya bin doki a guje. Shine sahabin da lokacin da manzon Allah ya tada dawaki cewa su bi su kamo masa wasu waɗanda suka yi ta'addanci, waɗanda aka warkar da su, aka musu goma ta arziki, su kuma suka kashe masu gadin su, ko manzo Allah ya ce a kamo su, ya tada tawaga ta commandos. To sai zanto akwai wanda suka tafi a dawakai, shi kuma sai ya ratse, radiyallahu ta'ala anhu. Yana daga cikin wanda suka cin musu da wuri gabanin masu dawaki su cin musu. Zai yi wato saboda da shan ba wai don tsabar gudun sa ba, amma dai ya shahara da tsananin gudu cikin sabon manzon Allah, tunda ita ma baiwa ce. Qala kana baina minbari rasulillahi wa baina al-ha'it ka qadri mamar sha, cewa tsakanin ginin masallacin manzon Allah ta ɓangaren alƙibla da inda aka ajiye mambarin manzon Allah kamar daidai da inda akuya za ta iya wucewa. Ashe ba a so a jawo mambarin ciki sosai, ana so a bashi kusa da mai gini. Amma sai dai mu da ce namu ginin ana lobawa. In aka loba ba ana nufin wancan wanda ke cikin ɗakin liman ba, ana nufin ginin da ke mai daga shi sai sahun farko, domin shi ne zai saka ya fito wa mutane a su gan shi. In aka kai can gurin aka bulle aka kai can Allah to an kulle shi, ba za a iya hango shi ba. To kuma abin da ake so shine dan mutane su gan shi, kamar da manzon Allah yayi, ya ce yayi dan jama'a su ne su gan shi, sai zamto cewa suna jin muryarsa suna kuma kallon gangar jikinsa, wanda haɗa guda biyun ya fi tasiri, ya fi sa mai sauraro ya samu nutsuwa, ya kuma nutsu ya saurari abin da za a ke faɗa masa. Wallahu ta'ala a'lam. Bari mu tsaya a nan gurin, sai in Allah subhanahu wataala ya kai wa sati mai zuwa sai mu tashi. A sati mai zuwa za mu tattauna matsalar nan ta maganan halaccin yin Sallar Juma'a gabanin rana ta yi zawali, shine babu salati yawmul jumu'ati qabla zawali. Ya halatta ko bai halatta ba? Ku ji ra'ayoyin malamai insha Allah, sai in Allah ya kai mu wancan lokaci. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.